Rahman Rahim. As we promised that we will talk in Hausa now, so we had English version during Zuhr prayers. Now we now talk in Hausa. That's why I say we talk in English, sir. Zuhr time. There was a request that we should please say it in Hausa during this time. So Maghrib time, we make it in English again. Inshallah. With your permission, sir. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa shugabanmu, manzonmu, annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, wannan guri na wato menene transit ma da Hausa? Transit. Zango. Mun yi zango na zuwa filin Arafa. Alhamdulillah, yau ita ce ranar Tarwiya, 8 ga watan Zulhajji. Alhazai dama za su fito a yau su zo wannan guri su kwana, su kuma wuce filin Arafa gobe da safe, insha Allahu ta'ala. Amma za mu yi bayanin yadda abin yake practically a aikace, ba sai na yi quoting ayar ko hadisin ba, a'a. Amma dai duk abin da zan faɗa, to ko dai ma'anar hadisin ne ko kuma ma'anar ayar baki ɗaya. Don haka aikin hajji dai ya kasu kashi uku. Akwai kirani, gwama umra da haji. Akwai ifradi, yin haji shi kaɗai ba umra. Akwai tamattu'i, yin umra da farko sai kuma a ɗaura niyyar haji yau, kamar yadda muka yi yau. To yanzu baki ɗaya duk mun haɗe, da mai kirani, da mai ifradi, da mai tamattu'i, duk mun haɗe yau, duka muna cikin aikin haji. Alhamdulillah, mun zo wannan fili, mun yi sallar azahar, yanzu mun yi la'asar, insha Allah za mu yi magariba, za mu yi isha, insha Allah ta'ala. Bayan sallar asuba za mu wuce zuwa Arafa. Amma idan an samu canji daga hukumar Saudi wajen ɗiban mutane daga nan zuwa filin Arafa, idan sun kawo motoci ko da cikin dare ne, to za mu shiga kuma za mu je, babu laifi, babu laifi. To, a aikin mu a wannan guri shine salloli da kuma talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Shine aikin mu a nan har zuwa sallar asuba. Mutum zai ci abinci, zai sha ruwa, zai yi barci, komai babu laifi. Kuma ina jawo hankulanmu mu guji cin abinci mai nauyi a wannan yanayi. Daga yau zuwa gobe har jibi mu guji cin abinci mai nauyi. To idan Allah ya kai mu daga nan, za mu kama hanya zuwa filin Arafa. Me za mu yi a can? Annabi sallama ya ce alhajju Arafa, wato aikin haji yana tabbata ne idan mutum ya samu tsayuwar Arafa. Alhamdulillah, dukanmu za mu je filin Arafa gobe in Allah ya kai mu. Za mu yi sallar azahar ƙasaru, sallar la'asar ƙasaru a lokacin sallar azahar, a lokacin sallar azahar. Idan muka yi sallolin guda biyu, muka yi sallama, to za mu miƙe a tsaye, mu tsaya, mu ta zurara addu'o'i na musamman. Duk addu'ar da ka sani ta musulunci ya halatta a karanta ta a filin Arafa, ko da Fatiha ce kake ta karantawa. To inda a ce addu'a tana da uwa, da sai mu ce Fatiha ita ce uwarta. To ita addu'a ba ta da uwa. Don haka ita Fatiha sura ce a cikin Alƙur'ani, amma kuma addu'a ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, mafificin abin da ni na karanta na addu'a, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna qabli, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafificin abin da na karanta ni da sauran annabawa da suka wuce gabanina shine wannan addu'a ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Maluma suka ce inda akwai addu'ar Arafa to da wannan ce. To amma dai duk addu'o'i na musulunci za ka karanta gwargwadon iko. Wannan rana ce mai muhimmanci ta gobe, ranar Arafa, wadda babu irinta a shekara, ita kaɗai ce. Haka kuma daren Lailatul Qadari shi ma shi kaɗai ne, babu irinsa a.